Duk wani aiki da ka sani ana yi, Sanata Barau ya yi. Amma magana nake ma ta Baffa masoyin Barau ne. Ya taɓa yi mana wani aiki da wani abu lokacin da wa'yancan tsofaffin ciyamomin ba sa tare da Barau. Baffa ya taɓa fitowa ya bugi ƙirji ya ce Barau yake yi, Sanata Barau yake, ya taimaka mar. To abin da nake so Baffa ka gane, wannan magana da ka yi wallahi za ta janyo wasu su ci abinci da yawa. Mai girma DSP, a zo a rungumi 'yan siyasa, ka yi aiki, ka yi ƙoƙari, amma a janyo 'yan siyasa a ƙauye da birni, a zo a tafi da su, a yi da su, domin Allah ya maimaita ka samu babbar kujera. Tun da ka ji ya faɗi wannan magana, to akwai wani abu a ƙasa da ake shirya wa Sanata Barau Jibrin Maliya. Shi yasa nake kiran Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan magana da Baffa ya a bincika a gani. Sunana Honorable Tasi Isa na ɗan Hajiya, babban mataimaki na musamman da Sanata Barau Jibrin Maliya DSP.
Ɗajiya, me ke tafe da kai?
To na zo wannan ne domin na ji maganganun da MD Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi a bisa cewar sun janye takara amma ba a yi sulhu ba. To ni kuma a sani na, a sanin mutane da suka yi magana ta gaskiya, Baffa baya maganar banza. Tun da ka ji ya faɗi wannan magana, to akwai wani abu a ƙasa da ake shirya wa Sanata Barau Jibrin Maliya. Shi yasa nake kiran Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan magana da Baffa ya a bincika a gani. Tun da ka ji Baffa ya zo ya yi wannan magana, ai da Baffa masoyin Barau ne. Gudunmawar da ya ba Barau tana da yawa. To yanzu kuma ga wani abu ya zo ya ce takara an janye amma babu sulhu. To ka tabbata akwai wata matsala a ƙasa. Shi sa muke kira ga Baffa Babba Ɗan Agundi, do Allah do Annabi, mu masoya Sanata Barau Jibrin na hakika, wanda muke son Barau fi sabilillahi, ba waɗanda suke zuwa 'yan riga da sitati su fake da Sanata Barau Jibrin suna zagin wasu ana ba su kuɗi ba. Domin Baffa Babba Ɗan Agundi a siyasar Kano wallahi yana cikin mutum biyar da za su iya ɗaukan miliyan 100 su bayar. Miliyan 3 ko miliyan 5 ta yau da gobe ce. Shi isa nake gaya Sanata Barau Jibrin, shi Baffa Babba Ɗan Agundi idan ka je magana to a duba ta, a kalle ta, a kirawo Baffa a ji me yake faruwa akan wannan sulhu da yake cewa babu shi.
To ku me abin tsoro dan ya faɗi magana kuma ku fara tsorata tun yanzu?
Ai akwai tsoro, ai akwai wanda suka zo suka zagaye Sanata Barau Jibrin yan riga da sitati. Kaga akwai irin su ciyaman na ƙaramar hukumar birni, tsohon ciyaman. Su ba abin da suka iya illa su yi rubutu, ba za su faɗi gaskiya ba, ba za su faɗi yadda za a yi mai girma Sanata Barau Jibrin ya ci zaɓe ba. Sun zo sun kewaye shi, sun ma koma 'yan TikTok.
To yanzu kenan kun gamsu cewa ayyukan da Sanata Barau yake yi ba za a iya tawassali da su domin al'umma su zaɓe shi ba kenan, sai an haɗa da wasu abubuwa.
To idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Duk abin da Sanata Barau ya yi dole sai an ƙara da 'yan siyasa jajirtattu irin su Baffa Babba Ɗan Agundi, waɗanda idan sun gano abu to dole a duba abin nan a ga menene matsalarsa, akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa. Ai abin da nake so in gaya ma, ba ma so ne a zo a shiga zaɓen da matsala. An ce an janye takara amma ba sulhu, me ake nufi da wannan magana?
Amma ko zarge-zargen da aka dinga yi a baya ne suke nema su tabbata na cewa a tsagin Kabo Sanata Barau Jibrin bai yi sigara da wane ne ba a baya.
Duk wani aiki da ka sani ana yi, Sanata Barau ya yi. Amma magana nake ma ta Baffa masoyin Barau ne. Ya taɓa yi mana wani aiki da wani abu lokacin da wa'yancan tsofaffin ciyamomin ba sa tare da Barau. Baffa ya taɓa fitowa ya bugi ƙirji ya ce Barau yake yi, Sanata Barau yake, ya taimaka mar. To abin da nake so Baffa ka gane, wannan magana da ka yi wallahi za ta janyo wasu su ci abinci da yawa, za ta janyo wasu su samu ragunan sallah da yawa, za ta janyo a taimaki wasu, musamman waɗanda ba sa son Sanata Barau ya ci zaɓe, sun fi so kawai su karɓi kuɗinsa.
To kenan ba abin murna bane ba tunda wasu za su ci abinci.
To ai su iya abin da suke so kenan, ko a ci zaɓe ko a faɗi, su ba ruwansu. Amma in dai za su samu kuɗi to Sanata Barau ya faɗi. To shi kuma Baffa an taɓa zuwa da wani ƙalubale da wata kitimurmura, Baffa ya ce ba haka bane, ba Barau bane, babu shi a ciki. Wannan ba masoyi bane na nesa. Har yau muna mararin Baffa wallahi ya dawo jikin Sanata Barau
To amma baka ganin cewa ko matsala tsakanin shi da sanata ne, ku me naku a ciki?
A to ai mu ne magoya baya, mu duk abin da aka yi a gidan sanata da mu aka yi tun farkon zaɓensa, tun makan ya ci zaɓe da mu aka yi, duk wani wanda ka sani.
Shekara aru arun da aka yi duka.
Duk abin da aka yi a gidan Sanata Barau Jibrin da mu aka yi. Ni Tasi ɗan Hajiya da ni aka yi. Sai dai in kai baƙo ne, Amma kowa ya san da ni aka yi.
Ba kuma ba 'yan haura katanga bane ba.
Ka tambayi iyayen gidanka, 'yan jaridu manya sun san ni. Abin da nake so in gaya ma, waccan magana dai da baka so a ce a gyara, wallahi gyara nake so.
Wai baya so ya ce a gyara?
Eh to, ai kai ne naga uwa, kai ma magoyin bayan wayancan ne. Dole a gyara wannan harka ta Sanata Barau Jibrin, yadda Baffa ya fito yayi wannan magana. Tsofaffin ciyamomin nan na Kano Municipal, tsohon ciyaman na Kano Municipal, wallahi TikTok kawai ya koma yake yi.
Kaɗai ne yana karawa gaban hantsi. Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mai girma DSP, a zo a rungumi 'yan siyasa. Kayi aiki, kayi ƙoƙari, amma a janyo 'yan siyasa a ƙauye da birni, a zo a tafi da su, a yi da su, domin Allah ya maimaita ka samu babbar kujera.